Azuminsa yana nan, azuminsa bai karye ba.
Na'am.
Janaba ba ta karya azumi sai idan an ganganta yinta, an bi an ƙaƙaro sha'awar. Kamar mutum ya yi wasa da iyalinsa, ko ya hira da ita, ko ya tsaya yana kalle-kallenta, ko kalle-kallen abin da duk zai motsa masa sha'awa, ko zantuttuka da abin da zai motsa masa sha'awa, har ya zamanto ya zubar da maniyi. To wannan shine yake karya azumi.
Na'am.
Yana karya azumi kuma yana wajabta kafara a wajen Malik, wanda shi dai muke fatawa. Amma idan ko kuma idan ya sadu da iyalinsa.
Na'am.
Amma idan abu ne wanda ya zo masa ta fuskar mafarki ko ta fuskar ya razana ya tsorata sai maniyi ya fito, to wannan babu komai ga azuminsa.
Na'am.
Zai ci gaba da azuminsa, ya yi wanka saboda sallah da zai yi, sannan azuminsa yana nan.
Na'am. Nan wasu kan yi tambaya masa nan, idan lokacin sahur yayi mutum ya tashi da janaba, sai ya yi wanka zai sahur koko zai iya yin sahur ɗinsa ba tare da ya yi wanka ba?
Zai iya yin sahur ɗinsa ba tare da ya yi wanka ba. Ba sharaɗin niyyar azumi ba ne mutum ya yi ta cikin tsarki.
Na'am.
Tunda an ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan wayi gari yana da janaba, ba kuma janabar da ya yi ta ta hanyar wato mafarki ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya mafarkin da zai fitar da maniyyi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Janaba ce ta saduwa da iyali, kuma sannan ya ci gaba da azuminsa.
Na'am.
To kaga asuba ta riske shi yana cikin janaba kenan. Haka Aisha radiyallahu anha ta ce.
Jazakumullahu khair.